Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Jiya Asabar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kawo ƙarshen ziyarar aiki da ya kai ƙasar Faransa, inda ya kammala ziyararsa ta farko ta ƙaddamar da wani yunkuri na diflomasiyya na tsawon makonni 6 wanda mazarta ke cewa na iya sauya tsarin tsaro na Turai. Daidai lokacin da nahiyar ke shirin yin zaɓen 'yan majalisar dokoki, zaɓen da zai iya kawo sauyin siyasa a ciki, a daidai lokacin da Biden ke jaddada buƙatar haɗin kan duniya. Na yi imanin cewa muna cikin wani lokaci mai mahimmanci, ba wai kawai ga Ukraine ba, amma ga gaskiyar makomar tsaron Turai. Leod Allard, wani abokin ziyara a cibiyar Turai ta Atlantic Council kuma tsohon sojan Faransa, ya shaida wa Muryar Amurka. Abubuwan da ke ƙara dagula al'amura a cikin kwanaki masu zuwa, ɗaruruwan miliyoyin masu jefa ƙuri'a na Turai za su zaɓi mambobin majalisar Turai mai wakilai 720. Idan masu jefa ƙuri'a suka zaɓi wakilai masu ra'ayin mazan jiya, in ji manazarta, hakan na iya mai da nahiyar fuskantar mawuyacin hali zuwa nan gaba. Sojojin Isra'ila sun ceto wasu mutane huɗu da aka garkuwa da su a tsakiyar Gaza jiya Asabar. An tsare su ne tun bayan harin Oktoba da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Fiye da Falasɗina 200 ne suka mutu a yayin harin ta sama, a cewar jami'an Hamas, ɗaya daga cikin hare-haren da Isra'ila ta kai a yankin. An gudanar da aikin ceton ne a unguwar Al-Nusrat mai yawan cunkoson al'umma, kamar yadda kakakin sojin Isra'ila ya bayyana. Riya Admiral Daniel Hagari ya ce ya san kimanin mutane 100 da suka mutu Falastinawa ne, kuma bai san adadinsu na 'yan ta'adda ba. A wata ganawa da manema labarai, an kuma kashe wani kwamandan dakarun Isra'ila na musamman, in ji shi. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce ceton ya fuskanci kalubaloli. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce sojin Isra'ila sun yi lugudan wuta mai tsanani a cikin mafi haɗarin muhalli a biranen Gaza, in ji shi, inda ya kira shi ɗaya daga cikin manyan ayyuka na jarumtaka da ban mamaki da ya gani a cikin shekaru 47 da yi yana hidima a cikin sojin Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma, wani jami'in Amurka ya ce an kai agajin abinci da ake buƙata a Gaza daga sabuwar tashar Amurka ta gina. Jami'in ya faɗa a ranar Asabar cewa ma'aikata sun kai kimanin fan miliyan 1.1 na abinci zuwa Gaza da mashigin ruwa. Tunda sojin Amurka suka gina tashar ta wucin gadi, ta yi kusan mako guda ne kawai kafin iska mai ƙarfin gaske ta lalata a ranar 25 ga watan Mayu. An sake haɗe yankin da ya lalace zuwa gaɓar tekun Gaza a ranar Juma'a bayan da aka yi gyare-gyare a tashar jiragen ruwan na Isra'ila. Tashar ta dawo da hanya ɗaya tilo da ake samun abinci da sauran kayan agajin gaggawa ga Falastinawa da suka makale a yaƙin Isra'ila da Hamas na tsawon watanni 8. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayanan kimiyya da aka tattara a cikin jerin kasidu na Hukumar Lafiya ta Duniya ta gabatar a wannan makon sun nuna illar da sauyin yanayi ke haifarwa a muhimman matakai na rayuwar ɗan adam. Waɗannan sun ba da muhimmiyar shaida ta kimiyya kamar yadda lafiyar mata masu juna biyu da jarirai da ƙananan yara da matasa da kuma tsofaffi ke fama da gurɓatacce iska da kuma haɗarin yanayi daban-daban da suka haɗa da gobarar daji da ambaliyar ruwa da tsananin zafi. A cewar Anita Portela, daraktan sashen hukumar ta WHO na mata da jarirai, ta faɗi a taron manema labarai a ranar Juma'a. Wannan shirin tana da muhimmanci sosai saboda tana nuna manyan haɗarin kiwon lafiya a kowane rukunin mutanen da aka ambata, in ji Portela. Daga ƙarshe, 'Yan sandan Kenya sun ce wasu 'yan bindiga sun harbe wasu ma'aikatan gini huɗu a wani asibiti da ke kusa da sansanin 'yan gudun hijira da kuma kan iyaka da Somalia, inda wata 'yan ƙungiyar 'yan bindiga ke kai hare-hare. A baya dai an sha kai hare-hare a gundumar Garissa da 'yan ta'addar Shabab suka tsallaka ta kan iyaka. 'Yan sandan yankin sun ce harin na ranar Juma'a mai yiwuwa ma wata ƙungiya ce da ke wasu makamai ta kai, wadda ta gargaɗa ɗan kwangilar da ya nisanta daga yankin. A arewacin Kenya dai 'yan kwanakin nan ana ta samun tashashen hankula da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Hare-haren na baya-bayan nan sun tilasta gwamnati dakatar da shirin sake buɗe kan iyakar Kenya da Somalia mai nisan kilomita 698.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, kamar yadda muka yi alkawarin kawo muku bayani daga bakin kwararru da suka kirkiri wasu manhajojin baiwa matasa shawara a yanar gizo, wato mentorship apps. Shirin da wannan mako ya ji ta bakin matashin da ya kirkiri manhajar U versus U, wanda zai fara mana bayani akan dalilan da suka kai ga wannan ci gaba.
Sunana Ahmad Muhammad, ni ne CEO da kuma founder wanda ya kirkiri manhajar mentoring mai suna U vs U Mentoring Academy. Ni na zo ƙasar Turai a lokacin da nake shekara 14, ba uwa ba dangi ba abokanai, kuma ba fahimtar turanci nake sosai a lokacin ba. Kuma da Allah ya taimake ni, gwamnatin garin ta samu ta taimaka min, sai aka fara nuna min wasu manya a cikin anguwa wanda ake kira mentors kenan, da kuma malamai, suna koya min abubuwan da ya dace da kuma wanda bai dace ba, wanda mutum zai kiyaye. Irin suna nuna min abin da ya kamata na yi da wanda bai kamata na yi ba, inda ina so nema in zama nagari a cikin wannan ƙasa ta Birtaniya. To da tafiya ta yi tafiya dai, har nima na fara mallakan hankalin kaina, na ga cewa wannan abu ne mai kyau, wanda a yau nima ina da kamfani na a nan UK mai suna U vs U, wanda nake taimakawa shauran matasa. So na saba zuwa Nigeria, alhamdulillah, kuma ina ayyuka daban-daban.
To, ka yi mana shimfiɗa akan dalilin ƙirƙiro wannan manhaja, sai dai za mu so ka yi mana bayani akan wani abu ɗaya da ya yi sanadiyar ƙirƙirar nan.
Abin da ya sa na kirkiri wannan abin, a lokacin da nima na fuskanci ƙalubale da yawa a nan ƙasar Turai, akwai mutanen da suke a kullum suna yawan kira na su tambaye ni ya abubuwa yake, me nake so na yi, irin su bani guidance na yanda zan yi in ci gaba da tafiya da rayuwata ba tare da na fada hanyar da bai kamata ba. To a yanzu a misali a arewacin Najeriya, wanda akwai matasa da dama, maza da mata, wanda suke so su yi abubuwa da kansu, wanda ba sai sun jira wani ya zo ya musu ba. Amma matsalan da ake samu shine babu professional a wurare daban-daban da za su zauna da wayannan matasan su nuna musu cewa in kai kaza shine zaka samu cimma burinka a ɓangare kaza, su yanda suka yi suka kai inda suke. Ko kuma wani zubin za ku ga akwai mutanen da su suna so su ba da lokacin su su taimaka wasu, amma garin da suke ko kuma yanayin aikin su bai ba su wannan daman ba. To ni kuma alhamdulillah na zauna a garin nan, na yi aiki a mayor's office, wato gwamnan London kenan, kuma ina ɗaya daga cikin committee members ɗin da suke kirkire wani framework na mentorship. To da na duba wannan abin, na ga cewa to ko nan Turai ma sun ga amfanin wannan mentorship ɗin, cewa tunda sun fuskanci cewa boko ba na kowa ba ne, wani ayi Allah ya yi arzikin ta kila business zai yi, amma haka kuma dole sai wani ya nuna masa hanyar da za a yi wannan business ɗin. To shi yasa na kirkiri wannan manhajar, da na ga cewa ina yawan zuwa Najeriya, akwai masu neman taimako da yawa in ɓangaren irin ya za su cimma burinsu na rayuwa. To kuma bayan haka ne akwai mutanen da na zauna da su da dama, su ma suna so su ba da gudunmawa, amma ba su sanya za su yi ba. To dalilin abin da yasa na kirkiri wannan U versus U Mentoring app ɗin kenan.
Na'am, Ahmad, idan mutum ya sauke wannan manhajar akan waya, me zai amfana da Shi.
Idan ka je kan wannan manhajar, za ka ga irin professionals a ɓangare ko banking ne, ko aikin gwamnati ne, ko kasuwanci ne, irin abubuwan da kake so ka yi. Idan ka je kai, za ka karanta menene profile ɗinsu, ko sun yi jami'a ne suka kai inda suke, ko kuma a kawai sun taso ne suna kasuwanci. To za ka yi connecting da mentor ɗin. To idan ka yi connecting da wannan mentor ɗin, ko yana Kaduna ne, ko yana Jiga, ko a America yake, kai inda kake in nan ba sai ka yi tafiya ba. To mun ɗauke ma duka wannan wahalar na cewa kana tunanin mutum yana so ya taimaka ma amma ba daman ya zo inda kake. To akan wannan manhajar duk komai yake, kuma za ku yi booking appointment akan app din a lokacin da yake da dama. Zai baka irin misali minti 45 ku tattauna. Wani session din kila sati 8 ne, wata 3, wata 6, ko kuma wani abu kake so ka koya ya nuna ma, ko kuma shi ma kansa zai iya kirkiri video ne wanda idan ka je za ka kalla kaman kana zuwa makaranta kenan, amma online, wanda ba da ko da yaushe zaka ke magana da mentor ɗinka ba.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu bari mu koma gare ka Ahmad. Waɗanne damammaki ne masu ba da shawarar ke da su a cikin manhajar?
Mentors ɗin za su samu daman da za su yi mu'amala da mutane daga ƙasar Turai da kuma ƙasar Najeriya, sa'annan su ma mentees ɗin, matasan kenan, za su samu su haɗu da mutane daga fanni daban-daban. Ko likita mutum yake so ya zama, kana da wanda zai baka shawarwari cewa ga abubuwan da ya kamata ka yi idan kana so ka kai matsayin da kake. To dalilin abin da ya sa na kirkire wannan app ɗin kenan, saboda na fahimci cewa akwai mutane da dama wanda suna so su yi wani abu da za su kai alfahari da rayuwarsu, amma ba su da wanda zai iya dora su akan hanyar da ya kamata. Matasa za su yi su yi downloading ɗinsa kuma su samu su yi connecting da professionals daga sector daban-daban, su samu su taimaka musu da hanyoyin da ya kamata su bi da za su iya su cimma burinsu in Allah ya yadda.
Madalla, yanzu bari mu je daga bakin kwararriya da ke cikin masu ba da shawara a dandalin U versus U.
Sunana Khadija Yakubu Ashadzi, ni malama ce a Jami'ar Federal University da ke Lafiya, Nasarawa State. Kuma ina ɗaya daga cikin mentors manhajar U versus U wadda suke bayar da shawarwari a fannin rayuwa a wannan lokacin. To ita wannan manhajar U versus U, za mu iya cewa ita ce ta farko a arewa wadda take da damar shigowa da matasa wanda suke neman shawarwari dangane da kwarewa a ɓangaren rayuwarsu na musamman, da kuma mentors waɗanda za su taimaka musu wajen ba su wannan shawarwari.
Na'am, a matsayin ki na kwararriya a dandalin na U versus U, ta yaya matashi zai iya amfana a nan?
Ita wannan manhajar ta U versus U ta ba da dama wadda a matsayinka na matashi za ka iya samun wanda zai baka shawara ta hanyar ka kira waya ko Zoom ko kuma ta WhatsApp ko email, duk wadda shi mentor ɗinka ɗin ya zaɓa cewa zai iya baka shawara ko ya horas da kai akan wannan fannin da ka ɗauka. Misali, kamar ni da nake a matsayin malama ta jami'a, ina ganin a cikin ɗalibai na akwai wanda da daman su ba za su samu daman ko zarafin su zo su tunkare ni a ofis ce gashi suna son su kware a wannan fannin, wani irin shawara zan iya ba su ba. To amma da wannan manhajan, inda kusan kowane ɗalibi a jami'ar Federal University yanzu yana da shi akan wayarsa, kuma akwai hoto na a matsayina na mentor, yana gani kawai zai clicking, zai buƙaci na bashi shawara kan wani karatun da yake da shi a gaba. To kin ga wannan ya sauƙaƙa lamari na zuwa ka je ka samu mentor a wani gari daban ko kuma ofishinsa wanda a lokacin ma yana tare da wasu ayyukan da yake yi.
To mun gode. Alƙalman ƙididdiga na baya-bayan nan sun yi nuni da cewa an fara ganin sauyi a yanayin yadda matasa a arewacin Najeriya ke karɓar tsarin samun jigon ba da shawara na rayuwa, kama daga masu amfana da dandalin Arewa Youth Mentorship Program da dai sauransu. Kuma an fara samun fa'idar amfani da wannan tsarin na mentorship. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, sai kuma bakinmu da suka kasance tare da mu a cikin shirin, ni Halima Abdulra'uf da na shirya kuma na gabatar ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Madalla.
Ba ku ishara ke ma wani yayi gida ya yi moto, ga mata ya tara, sannan wani ba shi da ahu, duka Allah na ƙauna ku. Wani yana da hula 10, takalma sun kai 10, yana da wando 10, riguna sun kai 10, Nan wani ba da silifas duka Allah na ƙauna ku. Wani yana da ɗaki nasa, in yayi gado ya ƙare, ya yi mataran ya sanya, kuma ya yi katifa nasa, ga rediyo ga canja, ga ku kafet fa a ɗaki, har da kujeri nasa, sannan wani ba shi da ke so abu duka Allah na ƙauna ku. Allah na ƙauna ku, shi dai mai fa kuɗin can wani aiki ya yi ma Allah ya ji daɗi ya ba shi abinsa. An kai ku da baka da ahu, wani aibu kai wa Allah ya ji zahi hana ka abunsa. Shi fa Allah sarki iko duk inda ya so bai wasa nake kuma ikon nasa. O Allah sarki iko. Shin malam in ka gane abun da tabara ibaka, to malam gara ka gode, mutukan kuma ka yi butulci. Ranan karanku da Allah, to ranan ka sha duka, wala kiri yana tikaka, su maraya suna can gehe ni koko haƙuri ban bashi. Bayan ko haƙuri ban bashi, sai na ta ziga ai dukan su maraya suna can gehe.
Yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki da Hawa Umar za ta gabatar.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan cutar da tsananin zafi ke haddasawa da ake kira da heat stroke a turanci. Heat stroke na ɗaya daga cikin cututtukan da ke da alaƙa da zafi wanda tsananin zafi ke haddasawa, kuma cutar tana da tsanani tunda takan kai ga rasa rai, kuma cutar tana aukuwa ne yayin da jiki ya gagara sarrafa zafi ko kuma yayin da zafi ya yawa a cikin jikin ɗan adam. Hasashe ya nuna cewa a 'yan kwanaki masu zuwa murabba'in rana a ƙasar Saudiya zai iya kaiwa maki 50 na ma'aunin Celsius. Wannan ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako ya tattauna da jagoran likitocin da ke kula da alhazan Najeriya, Dr. Abubakar Adamu Ismail, game da wannan cuta ta heat stroke da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka don kariya, inda ya fara da yi mana bayani game da ta kanta cutar ta heat stroke kamar haka.
Heat stroke yanayi ne da yake zuwa lokacin da zafi ya yawa, musamman idan ya kai daraja 40 a cikin jikin mutum, wanda bai wuce so da yawa 37 ne ko da wasu ɗigo. Amma in ya kai 40, to wannan ya kai ga daraja wacce ake cewa heat stroke, sannan yana iya kawo komai, har mutuwa ma yana kawo.
To likita, shin menene ma alamomin wannan cuta ta heat stroke?
Alamomi wanda suka fi aka fi ganewa shine mutum zai so jin ruwa na makura wanda za ka ji gashi nan ya zo, wani kuma ba zai ji ba, sai dai ya soma jin ya dinga jin ɗan jiri-jiri, a'a ɗan jikinsa na ciwo, sannan ya ɗan dinga jin kamar hayyacinsa ya so fita daga jikinsa, sai ya soma jin ciwon kai, shi ba ciwon kai ba, shi ba ciwon jiki ba, shi kuma ba zazzaɓi ba, dan yana zuwa da zazzaɓi shi ma, da kuma tsananin ciwon jiki da tsananin kasala. So irin wannan so da yawa sai mutum ya ji a ai lallai gajiya ce, ba wai ruwa, rashin ruwa ne a jika ya kawo hakan ba. To haka sai ya sa sai mutum ya manta da shan ruwan, sai ya dinga tunanin ai gajiya ce, idan ya je gida zai huta. To wani lokaci haka kawai sai kaga ya zo tashi ko yana zaune kawai sai ya bingire sai ya suma. So idan ba a yi wani taimako na gaggawa ba, sai ya kawo wani matsala har sai kaga ya shiga koma. A haka ma sai kaga mutum an rasa shi.
Kamar su Waye suka fi hatsarin kamuwa da wannan cuta?
Tsakanin shekarun kaman yara wanda suke ƙasa da shekara 5 da kuma manya wanda suke daga shekara 40 a Najeriya zuwa sama sun fi shiga wani hayyaci a ɓangaren wannan heat stroke. Dan saboda wanda suke da girma sai ya zama jikinsu ya manyanta har ya kai ga cewa jikin baya jin ƙishin ruwa yadda ya kamata. Idan ruwan ya yi ƙanƙanci, jikin baya gaya wa ƙwaƙwalwa cewa ai ruwan ya yi ƙanƙanci har ya kai wani Munzali da zai iya kashe mutum. Don saboda jikin akwai tsufa a jikinsa. Kamar mai masu ciwon siga ne, in ciwon sigan ya ci ya ci, sannan shekaru suka zo, sai mutum sigan shi ya yi ƙasa amma bai sani ba, ko kuma sigan shi ta yi sama amma baya jin wani alamu. To haka shi ma wannan ɓangaren. To irin wa'innan shekarun sai ki ga an samu rashin ruwa a jika, to amma har ya kai kamar lita 2, kusan lita 2 da wani abu, to amma kuma mutum bai ji alaman hakan ba, wanda duka duka jikin dan adam yawan jininsa lita 5.6 ne, bai wuce haka ba.
Kamar yanzu da ake ƙasar Saudiya, yanayin ranar mu da muka saba gani a Najeriya ba ɗaya ba ne. To shin yaya shiga rana sannan kuma da shan ruwan sanyi? Misali, kaga mutum yana rana yana shan ruwan sanyi, ko kuma daga ranan sai ya shiga wuri mai sanyi. Shin wannan zai iya cutar da lafiyar mutum?
Ana son in za ka yi haka ya zama ka yi shi sesa sese, kada daga rana kwal sai ka shiga inda yake yayi sanyi kau. To a haka mutum yana iya masu ma yasa ake son komai shi baina baina. Saboda haka yana da kyau in za ka yi haka ka soma shiga inda ba shi da sanyi kau, sannan kuma daga nan sai ka shiga inda yake. A hakan ma gaskiya ba a baka shawaran ka shiga inda yake da sanyi kau, dan ba lafiya ba ce sanyi kau ɗin nan. Baina baina dai.
Ta yaya maniyatanmu na Najeriya za su kare kansu daga cin karo da wannan matsala ta heat stroke, wato wanda tsananin zafi ke haddasawa, wanda takan kai ga marasa rai?
Gaskiya wannan abin da Bahaushe yake cewa rigakafi tafi magani shine kawai zai iya fidda mutum daga wannan kangi. Don saboda idan zaka jira wai hakka ji alama cewa lalle ka kai ga munzalin da ya kamata ka sha, to ƙarshen ta sai an kai ka asibiti sannan zaka san ina kake. Amma idan duk sanda zaka fita daga gida, ka fita da 'yan robar ka ta ruwa, kana gunsa kana rufewa ka ajiye, bayan 'yan mintuttuka sai ka kuma gunsa ka ajiye. In ta ƙare ka ɗan samu wani waje. Shi a nan Saudiya akwai wurare, in kana haram ne akwai inda ruwan Zamzam an ajiye, sai ka sa robar ka ka ja ka ci gaba da yin haka har sai ka dawo gida. Kakka damu da maganan wai fitsari, gwanda ka yi fitsarin da a ce a kai ka asibiti.
To likita, shin wani irin shiri ma kuka yi, kamar asibitoci nawa ne aka kafa a nan Makka domin kula da lafiyar maniyata?
Mun lura da ina mahajjatan Najeriya suka fi yawa, sai muka kafa babban headquarter namu a wannan ɓangaren. Yawanci za su yi tafiya ne kawai sai su zo. Muna da asibitoci manya yan sesa sesa wanda za a iya dan kwantar da mutum a dan kara mai ruwa guda biyu. Sannan muna da guda uku a cikin Makkan ƙanana wanda su za a tankaɗe da reraya ne. In ya kama sai a kawo ka wa'innan manyan ko a kai ka wajen Saudiya inda aka ga abin yana da tsanani. Sannan kuma a nan wajen kamar masu wanda suke da ciwon siga, ciwon hawan jini da makamancin haka, asma, irin wa'innan suna iya zuwa nan wajen su karɓi magungunan su ko da sun batar ko kuma ba su sun manta ba su zo da shi ba ko ya ƙare.
Najeriya ta yi rashin maniyatanta. To likita, dama ba su da lafiya ne ko kuma bayan rasuwar akwai wani bincike da kuka yi, akwai wani abu da ya haddasa rashin nan?
Allah ya ji kansu da rahma. Mun yi bincike sosai a kansu, sannan mun ba da rahoto a ga shugabanninmu. Amma gaskiyan al'amarin shine sun zo suna da akwai cututtukan dama gaskiya da suke damun su tun a gida, kuma 'yan uwansu sun san haka. Saboda haka wannan dai I think karan kwana ne ya zo da shi, wanda ko a Najeriya suke wataƙila hakan zai faru, kuma wataƙila Allah ya kira su ne nan, wataƙila sun samu sun yi gamdakatar rasuwa a A ƙasa mai tsarki, amma gaskiya suna da cutansu na jikinsu, kuma 'yan uwansu sun san haka, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu a nan don kula da su daidai gwargwado yanda babu wani abun da za a zata zai tashi ba tare da an kula da su ba.
Me za ka gaya wa su sauran waɗanda kake jagoranta, likitoci, domin duk inda suka shiga su wayar da kan maniyatan nan akan wannan matsala ta wato cutar da tsananin zafi ke haddasawa?
Wannan na farko da muka ba su likitoci da sauran ma'aikatan lafiya a Najeriya shine kan wannan maganan cutar heat stroke. So da muka zo nan sai aka ce ai ana tunanin hakan ma zai hayayyaka sosai. So sai muka ƙara zage dantse, muka sanarwa cewa duk inda ma'aikacin lafiya ya haɗu da mahajjaci, ya sanar da shi cewa kada ya bar gida ba tare da ya fita da gorar ruwa ba. Yadda na yi bayani ɗazu, ka guntsa ka ajiye, ka guntsa ka ajiye, rigakafi ta fi magani wannan ɓangaren.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin. Da fatan za a yi amfani da shawarwarin da likita ya ba mu. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar a kullum nake cewa rigakafi ya fi magani. Mu huta lafiya.
Madalla, yanzu kuma sai nasihar Lahadi.
Sunana Reverend Dominic Alancha na Dynamic Word Assembly New Karu. Jawabinmu cikin wannan makon mun doke shi daga littafi ta Matthew Sura 25 aya 31 zuwa 40. Wato ba za mu samu lokaci mu karanta wannan ba, amma saƙon da wannan wurin ke koyar mana, Yesu ne ya koyar ma al'ummansa da cewa duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, ba za ka yi don mutum ba ne, domin sakamakonmu daga wurin Allah yake. Ranar ƙarshe Allah zai tara mu ya mana shari'a. Idan ka yi mai kyau za ka gaji mulkinsa, in kuma ka yi mummuna ba za ka gaji mulkinsa ba. Zai ba wa kowa sakamakonsa bisa ga abin da ya yi. Wannan wurin ya nuna mana a ciki, ya ce mana duk abin da muka yi wa mutum dan adam, to shi muka masa. Ya ce in mun ziyarce shi lokacin da yana kurkuku, lokacin da bai da abinci mun ba shi abinci, lokacin da bai da sutura mun saka masa sutura, lokacin da yana kishin ruwa mun ba shi ruwa ya sha. Duk irin wayannan ayyukan in ka ma dan adam ne, to Allah kake masa. Sabida haka ina kira ga al'umma na Krista da na Musulmi da kowa da kowa, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi wa dan adam, ba dan shi ba ne, to dan Allah kake masa. Sabida a ranar ƙarshe duk mai kyau da kowa ya aikata zai samu sakamakonsa. Idan ka aikata mummuna, za ka samu mummunan sakamako, amma in ka aikata mai kyau, za ka samu sakamako mai kyau wanda shine ka gaji mulkin Allah. Saboda haka cikin wannan makon idan mun fita ayyukanmu, mu tuna mu yi ma dan adam alkhairi, ranar ƙarshe za mu samu sakamakonsa. Salamu alaikum.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku wuni lafiya.